Kai, bari ma in faɗa da wannan da babban murya a matsayina na pastor. ‘Ya'yanmu da muka sani cikin garin Ngurore, ‘ya'ya ne waɗanda suke da hanga. ‘Ya'ya ne waɗanda kuma suke tafiya yanda ya kamata da tarbiyya da iyaye suka ba su. But wurin aje a dawo, mukan iya samun baki waɗanda za su zo daga wurare daban-daban, wayanda kuma ɓata iri ne, amma da yake garin yana nan kamar Lagos ne na Adamawa, wanda kowa zai zo ya taru da mai kyau da mara kyau. So yanzu sai ana ga kamar 'ya'yanmu ne da waɗannan halaye.
Ngurore gida, yau zani gida, Ngurore gida, shirin bakon.
A menene hakikanin dalilin wannan taro da ake na annual Thanksgiving? Keep on.
Zakka na annual harvest and thanksgiving lokaci ne wanda kowane Krista yakan nuna nashi godiya ta gurin abin da Allah ya bunkasa shi da shi, musamman ko dukiya ko amfanin gona ko dabbobi, wanda mutum yakan cire 1 bisa 10 daga cikin samuwarsa na shekara domin ya zo ya nuna wa Ubangiji godiya, more especially a rana kamar haka. Kuma ana keɓewa rana guda ɗaya ne a shekara. Banda wannan, kowane shekara muna iya mu yi observing na waɗannan a wannan ikkilisiya na Comfort Lutheran Church na Ngurore, domin ta gurin yin haka yana taimakawa wurin gudanar da aiki da sauƙi, kuma akan iya samu albarku domin wannan harvest and thanksgiving da ake yi kowane shekara.
A wani buri ko sako kuke so mutane su ɗauka game da abin da ya shafi wannan biki na bana?
A buri da muke so mu yi magana kai ko sako shine, bari dukanmu mu da muka zama mabiyan Kristi, wato mabiyan Isa Almasihu, mu iya sani mu kuma tabbatar da cewa Ubangiji ya fi buƙatar zukatarmu da akan abubuwan da muke kawowa. Na farko, kafin nan ka kawo zakkanka na shekara ko girbin kakanka na shekara, bari ya zama tsakaninka da Ubangiji kana da haɗaka mai kyau tsakaninka da Ubangiji. Haka zai zama abu ne wanda zai ɗaukaka sunan Ubangiji a rayuwarmu da kuma dukkan rayuwar waɗanda suke biyayya da muryarsa. Domin ya ce, "Ku kawo abinci a cikin gidana domin abinci ya zama a yalwace." Cikin Malachi ya yi wannan maganan. Bayan wannan kuma cikin Nehemiah, me sunansa, a cikin Ayyukan Manzanai mun ji labarin Hananiya da matansa Safira, wanda an ba da umarni a lokacin Ayyukan Manzanai, manzanai sukan taso domin nuna aiki na mu'agazai domin ciyar da mutane a bai ɗaya. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya sa muna yin zakkan fidda kaka a kowane shekara a cikin ikkilisiya, kuma shine burinmu, kowane mutum ya ba da zuciyarsa, ba abin da yake zuwa da shi kawai ba.
A ta yaya kuka shirya wannan taro na bana, sannan kuma menene ya bambanta shi da tarukan da suka gabata na shekarun da suka gabata?
Shekarun da suka gabata muna amfani da wannan taro gurin kawo abubuwa wanda za a ci, a sha, banda 'ya'yan itatuwa. Amma ta gurin alherin Ubangiji, wannan shekara mun inganta shi, wanda mun ga an kawo abubuwa da dama, wanda akwai dabbobi masu rarrafe, that is masu kafa biyu da masu kafa huɗu, manufa su rago, akuya da kuma shanu. Muna da kuma waɗansu kaji da kuma zabi ko kuwa agwagwa, muna da sauransu dai. Amma wannan karon mun iya mun ingaza shi har ya zama ba wa'yancan da muke yi kaɗai ba, har ma ya zama da 'ya'yan itatuwa kamar su kankana, su sweet milo, su gwaza, su sweet potatoes, su Irish potatoes, da ma lemu, da wanda ya zama cucumber. Abubuwa da dama mun iya mun shigar da su cikin wannan karo domin muna tafiya tare da zamani.
A wani irin rawa wannan biki yake takawa wajen kawo ganin cewa an kawo zaman lafiya da ci gaban al'umma?
Wannan gagarumin biki na fidda kaka yana haɗa kan mutane a wuri ɗaya. Kamar yanzu, godiya ya tabbata ga Allah Madaukakin Sarki. Ina ga kamar shi Senator Abbo, ina ga this is the first time da waɗansu sun iya sun gan shi fuska da fuska a cikin rayuwa. Amma kuma wannan biki ya iya ya haɗa kanmu a wuri ɗaya. Shi Senator Ishaku Abbo ya iya ya kasance tare da mu, kuma ya ba da nashi gudumawa, ya kawo sako na nuna godiya ga waɗanda suka zama mabiyan Almasihu da suke wannan yanki, Da kuma suke sujada a cikin wannan ikkilisiya. So wannan zakka Harvest and Thanksgiving yana haɗa kanmu, musamman mu da muka zama mabiyan Kristi wannan a ikkilisiyoyi daban-daban, domin ya sake sa dangantaka mai kyau tsakaninmu da juna. Mukan iya ganin waɗanda mun daɗe ba mu gansu ba, waɗansu ma sukan iya turo sako mu ci ha har yanzu wannan yana nan. Ta wurin sako yanzu muna sake sabunta dangantaka da muke da shi da juna. Wannan ya zama da inganci gare mu duka, mu da muka zama mabiyan Almasihu a wannan ikkilisiya.
Daga ƙarshe, wani kira ko kuma sako kake da shi zuwa ga ɗaukacin al'umman Ngurore da kuma masu kallon Ngurore Community TV?
Ina kira da babban murya domin mu bada namu goyon baya. Waɗanda suke kula da wannan sashi na Ngurore Communication TV mutane ne waɗanda suka zama 'ya'yanmu na cikin Ngurore, kuma duka ƙoƙarinsu shine su tabbata abubuwa da ake yi a Ngurore ba abubuwa ne kawai kamar yadda mutanen da suke waje suke magana ba. Kai, bari ma in faɗa da wannan da babban murya a matsayina na pastor: 'ya'yanmu da muka sani cikin garin Ngurore 'ya'ya ne waɗanda suke da hanga, 'ya'ya ne waɗanda kuma suke tafiya yanda ya kamata da tarbiyya da iyaye suka basu. But wurin aje a dawo, mukan iya samun baki waɗanda za su zo daga wurare daban-daban, wayanda kuma ɓata iri ne, amma da yake garin yana nan kamar Lagos ne na Adamawa, wanda kowa zai zo ya taru da mai kyau da mara kyau. So yanzu sai ana ga kamar 'ya'yanmu ne da waɗannan halaye, wanda kuma ba haka ba ne. So ina kira da babban murya, mu da muka zama mabiyan ko kuwa mazaunan cikin Ngurore a wannan lokaci, mu yarda mu haɗa kai. Babu Musulmi, babu Krista, dukanmu 'yan uwan juna ne. Ta gurin wannan za mu lura cewa Ubangiji ya albarkace Ngurore da kasa mai inganci, wanda cikin wannan albarka ga kasan noma Allah ya bamu, ga kasuwa Allah ya bamu, ga albarku a fannoni daban-daban na rayuwa, ga wutan NEPA. Ina ga cikin dukan inda ake samun wuta daga Government House, ina ga sai Ngurore. Banda wannan kuma ga abubuwa na more rayuwa. Idan kana so ka samu abun more rayuwa da sauƙi, sai ka zo garin Ngurore. So ina kira da babban murya, mu da muke garin Ngurore, bari mu haɗa kanmu mu yi tafiya tare, domin cikin wannan tafiya da muke da rayuwa na yau da kullum, dukanmu za mu ba da sakamakon aikinmu bayan da mun koma ga wanda ya halicce mu duka, wanda ya zama ma'aikinmu, za mu ba da wannan sakamako. So ina kira da babban murya da cewa mu haɗa kai, mu 'yan uwa ne na juna, mu kuma mazauna ne na wannan ƙasa Najeriya da kuma jihar mu na Adamawa. Mu haɗa kai domin cin gaban Ngurore. Babu bambancin jinsi, babu bambancin yare, babu bambancin kabila da sauransu. So ina kira da babban murya akan wannan. Gode.
Muna godiya, ranka daɗe.